Yau fa rikicin da aka sha a majalisa kusan za a ce ba a taɓa shan shi ba a tarihi. Domin a yau ɗinnan sai da Natasha Akpoti ta hargitsa ma majalisar baki ɗaya. Kai ba wai iyaka ciki ta hargitsa ba, a waje ma ana ta faman zanga-zanga cewa Akpabio must go. Kai in taƙaice muku ma dai, Akpabio da ya ci uwar sai da zai daga speaker yake cewa wallahi shi bai ba, zargi ne na iya da 'ya'ya iya da mata, ba zai haka ba. Ku saboda tsaba hayaniyar da ake a waje ba sai da 'yan sanda suka saka tear gas aka kori mutane saboda tsaba an hargitsa wajen ma. To ga yadda abin ya kasance da safiyar Allah fa Natasha Akpoti ta ciyo kwalliya ta ɗauko mijinta da 'yan tafiyar tafi 'yan koren da suka shiga cikin majalisa. To mutanen da ke wajen majalisa sun rabu kashi biyu, akwai wanda suke bin bayan Natasha, akwai wanda suke bin bayan Akpabio. To bayan ta shiga majalisa ta zauna ne fa a sabon seat ɗinta, Akpabio ya shigo. To a al'adar majalisa fa idan Akpabio ya shigo kowa yana tashi, ta tashi ta zamanta. Ana fara magana ta ɗauki speaker ta fara signing ɗin petition, bara ku ji.
Distinguished colleagues, I'm Senator Natasha Akpoti-Uduaghan, and I stand to raise a petition under Order 40. A petition may only be presented to the Senate by a senator who shall affix his or her name at the beginning thereof. The petition is in my name against the President of the Nigerian Senate, His Excellency Senator Godswill Akpabio, for sexual harassment, abuse of office, and malicious obstruction of my legislative functions. You may recall, sir, that on
Kamar da kuka fa ta miƙe kai tsaye farce ta yi signing wannan petition ɗin ne fa. Shi Akpabio ɗin kuma yana zaune aka miƙa masa petition ɗin shi. Nan ta sako ta gabacin ta gaba karanta ta sako ta kawo masa abin shi, an kawo ƙararsa wajen shi. To bacin ta miƙe petition ɗin ne fa shi ma fito yake cewa fa shi fa bai ba. Bara ku ji da kunnen ku.
However, I would like to state clearly that at no time did I ever attempt any sexual harassment on the said distinguished Senator Akpoti-Uduaghan or any other woman for that matter.
Wanda bacin ya musa ne fa nan take wasu sanatocin suka ce fa wannan ma petition ɗin bai kamata ma karɓe shi ba, ya saba doka. Domin na farko ta maka magana a kotu, sannan na biyu kuma ba zai ta signing petition da kanta ba da submitting, sai dai wasu su mata signing ɗin petition ɗin su mata submitting. Duk da haka dai Akpabio ya ce sai an je ethics, wato committee ɗin da suke numa gyaran hali. A inda a wata majiyar fa an ce an shirya a kore ta wannan mazan fa na za su ta karɓo court order da cewa fa kada a kuskura a kore ta. Ana nufin a bata suspension. To shine nan fa ta kawo court order ɗin ko bata ce zama an yi zaman da ita ba. To dai aka tsaya, shin me ra'ayinku dangane da abin da ke faruwa? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace. To bara ku ji cikakken martanin Akpabio.
I would like to state clearly that at no time did I ever attempt any sexual harassment on the said distinguished Senator Akpoti-Uduaghan or any other woman for that matter. I and my siblings were raised very well by my late single mother. She died in year 2000.
A inda ce shi bai taɓa yi ba, mahaifiyarsa ta raine sa a cika ba su tarbiyya da shi da 'yan uwansa.
Through very difficult times. And I therefore have the highest regards for women.
Shi bai taɓa wulaƙanta ko ya nemi ya kwanciya da wata mace ba.
Even at demise, I still cry till today.
Har zuwa dai ƙarshen abin.